Yau ma na kuma dawo muku, ni taku Yasmin Maiduguri. Duk masu kallon wannan tasha tamu mai albarka, ina yi wa kowa da kowa barka da sallah da Allah ya kawo mu wannan shekara da muke ciki lafiya lafiya. Yau za mu yi bayani akan yanda namiji zai kwantarwa da matarshi hankali. Saboda gaskiya maza kala-kala ne yanzu, wani namijin sex yake so, wani baya son sex, kawai wasa yake so tsakanin shi da shi da matarsa. To yau za mu yi bayani akan yadda zai kwantarwa da matarsa hankali ba sai ko sun yi sex tsakaninsu da shi da ita ba. To abin da namiji gaskiya za ka fara yi game da matarka yadda za ka kwantar mata da hankali, to shi ne idan kuna tare, in ta zo kusa da kai ko tana buƙatar ita za ku ɗan yi kwanciyar aure da ita, kai kuma ranar baka da ra'ayin haka, to sai ka ce mata ban da ra'ayin yin sex yau, amma don Allah ki yi haƙuri, akwai abin da za mu yi dukanmu mu kwantarwa da hankalinmu juna. To abin da za ka fara yi kai namiji, gaskiya mu mata especially abin da yake fara ɗaga mana hankali, namiji ya rinƙa taɓa mana nononmu. Gaskiya taɓa nono yana matuƙar tayarwa da mace hankali. Kana ɗan taɓa nono haka dai, ba wai sosai ba dai haka dai, tunda a lokacin ba wai wata sha'awarta ce za ta tashi sosai a kanka ba. To da farko za ka ɗan rinƙa shafa nononta, kana shafa nononta, kana shafawa, kana shafawa, ɗan bakin nan haka kana ɗan mulmula shi, kana ɗan lailaya shi haka, kana shafawa, kana shafawa. Sannan sai ka zo sai ka fara kissing ɗinta. Kana kissing ɗinta, kana kissing ɗinta, kuma kiss ɗin ba wai kiss haka ba. Ka ɗan rinƙa zura harshenka a cikin bakinta kana ɗan karkaɗawa, kana ɗan tsotsa, kana ɗan tsotsa, kana dawowa kana kama leɓenta kana tsotsa. Kana ɗan shafa nononta haka kana yin sex ɗin da ita. Ok, kana tsotsar bakinta haka da hannunka biyu, kana murza kuma kan nononta, kana murzawa, kana murzawa. To kana yin wannan gaskiya matuƙa za ta ɗan rinƙa jin jikinta dai yana ɗan dai canja mata dai haka a hankali a hankali. To kana yin wannan sai ka zo sai ka ɗan fara ɗan hura mata iska a cikin kunnenta. Kana ɗan tsotsar kunnenta kana hura mata iska a ciki. To daga nan sai ka ɗan yo ƙasa kaɗan, sai ka ɗan ɗaga hammatarta, sai ka ɗan rinƙa lasa. Matarka ce, duk abin da ka mata Allah ya riga da ya yarje maka, ba wai zunubi za ka ɗiba ba. Sai ka ɗan rinƙa lasa hammatarta, kana ɗan lasa, kana ɗan lasa. To namijin ƙwarai kenan. Babu inda yake ƙyamata a jikin matarsa. Kana lasa, kana lasa, kana lasa a hankali a hankali. Nan ma kuma kana ɗan murza mata nononta, kana murza mata nononta haka. Sannan sai ka zo sai ka ɗan fara shan nonon. Kar ka sha mata nono a lokacin, kawai hannunka za ka sa ka rinƙa taɓa shi. Sai ka zo ka fara ɗan shan nonon. Kana shan ɗaya kana murza ɗaya. Kana ɗan sha, idan ka sa bakinka sai ka ɗan jawo haka sai ka saki. Sai ka ɗan jawo haka sai ka saki. Sai ka ɗan rinƙa sa ɗan harshenka, bakin harshenka, kana ɗan lailaya kan nonon haka. Kana ɗan juya shi a kan harshenka. Kawai iya hakan ma ya wadatar, kana ɗan juya harshenka a kan nononta. To kana yin wannan, kana yi, kana yi, kana murzawa da wancan ɗayan hannun, shi ma wancan ɗin wanda ba ka ba shi ma sai ka koma ka je ka rinƙa murza shi, kana ɗan lailaya sa, kana murza shi, kana lailaya sa, kana murzawa, kana lailayawa a hankali a hankali. Sannan sai ka samu tsakiyar nononta, sai ka sa harshenka ka ja har ƙasa har ƙarƙashin cibiyarta. Sai ka ɗan zura ɗan harshenka a cikin cibiyarta, sai ka kuma dawowa ka ɗan yi haka, ka ɗan yi dai, sai ka ɗan rinƙa karkaɗa harshenka a cikin cibiyarta. To idan kana yin haka, kana yin haka, lokacin za ta ɗan fara ɗan laushi kaɗan kaɗan haka, jikinta ya ɗan fara mutuwa, za ka ga tana miƙa, tana miƙa. To a lokacin ka gani ka riga da ka tayar mata da sha'awarta sosai, kawai ita burinta ka zura gindinka cikin nata. To kada ka yi wannan. Murza mata nononta za ka ci gaba da yi, sai ka ɗan zura hannunka kaɗan a ƙafarta, a cikin gabanta, to za ka ga ta wawware ƙafarta. To sai ka fara fingering ɗinta, kana zura hannunka a hankali cikin gabanta, kana zurawa a hankali, kana zurawa, kana zurawa, kana bugawa, kana zurawa, kana zurawa, Kana bugawa, kana zura hannunka sosai, kana bugawa, kana bugawa. Idan kai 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 kai, to a wannan lokacin za ka ga kamar za ta yi releasing. To kar ka cire hannunka, kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi. Sai ka yi, ka yi sosai kuma sannan ga shi kana fingering ɗinta ko kana kissing ɗinta da hannu ɗaya haka, kana fingering, kana kissing ɗinta ko kuma kana shan nononta. To sosai hankalinta zai tashi a wannan lokacin. To kai kai wannan, sai ka zo sai ka ɗan sauko ƙasa a hankali, sai ka ɗage ƙafafuwanta biyu, sai ka fara shan gabanta. Kuma wai shan gaban nata ba wai sha za ka yi wai sosai ba, kawai ɗan lasa za ka dinga yi da harshenka haka. Kana yin ɗan ka ɗan lasa haka, ka ɗan bari ka ɗan lasa haka, kana yi, kana yi, kana yi, kana yi. To a wannan lokacin za ta yi releasing. Tana yin releasing, shi kenan, dama abin da take buƙata kenan, hankalinta ya riga da ya kwanta. To kun ji yanda namiji zai yi idan zai kwantar wa da matarsa hankali in lokacin ba sa buƙatar sex, saboda rai dangin goro ne, wataran dole rai yana buƙatar hutu. Bisalam.